Assalamu alaikum. Barka dai. To na zo ne akan wata matsala guda ɗaya da ta faru. Wanda mamaci, Ubangiji Allah ya ji kansa. Akwai haƙƙina na bashi da yake kansa, sai na ga cewa bai kamata a ce mun zo na yi magana akai ba kafin a sallace shi. Shi ne na zo yi magana.
Ƙarya kake, ɗan mahaukaciyar ƙauye.
Kaga mu malam, ya zaka ce mun dan mahaukaci?
To in ban da kai mara hankali ne kai, da me za mu ji? To ka jira ranar gobe alƙiyama sai a gane in kana bin sa, amma ba wanda ya isa ya hana abin da
ba jira lokacin ba saboda malam daga nan har sai na yi magana akan haƙƙina kuma shikenan, kuma ina ganin wannan abin sauke muku nauyi ne.
Ba wani sauƙi, duk tuna mana Tuna mana kai.
nauyi ne mana.
Nawa ne kuɗinka?
Kuɗi na ₦5,000 ne.
5,000.
Ƙarya yake yi.
5,000?
Zancen ƙarya.
Kai da Allah, Kai mana shiru.
Haƙƙi ne. Haƙƙi ne wanda yake nawa ne.
Ya isa.
Kuma dole in yi bayani akan sa.
Me yake damun ka? Wannan ba mahaifinka ba ne a kwance? Eh, ya kamata ya ku masa godiya saboda nauyi ne ya sauke na kan mahaifinku. Alhamdulillah, dan uwan mahaifinku ya biya. Za mu yi sallah, za mu sallace shi.
Yana taka ni.
Liman, ina da magana.
Ni kai mai magana.
Kai, ni ma ina da magana. Idan kun gama sallah, ina so zan ɗau daidai kai saboda akwai lada.